Na izalansa in bai so manzan ba, wuta za shi. Mutum da yake tarikansa bai so manzan, wuta za shi. Karyan harshe wuta ne. Duk maganar banza ne. Ba wanda tarikansa zai kai shi aljanna, ba wanda izalansa zai kai shi aljanna. Aljanna, shiga aljannan aikin ku ne. Allah ce inna ma tujzauna ma kuntum ta'malun. Ku daina yaudar jahili. Abun tausayi ne yadda ake yaudar yara. Abun tausayi ne yadda ake yaudar mata. Abin da tausayi ne a ringa yaudar mabiya. Wannan ba daidai ba ne. Wai ke magana da 'yan Shi'a wanda numfashinsu mota na jikin ne ke gaskiya ma makaryatan banza wofi. Yadda nan da nan duk hura wutan da ake yi an zagi annabi su ne. Tunda sallan su masu botan kabari suke, ba su iya sallah ba, ba sa ma azumin kirki, ba su da masallatai. Ku nuna masallacin juma dan shi a garin nan. Waɗannan masu botan kabari kaddara su ne suke a garin nan. A kasan nan me suke yi wanda za a ci addini suke yi? Fitan da suke zagi mutane, zanga-zanga suke yi. In ka tambaye su, su ce suna zanga-zanga ne an kashe jika manzo Allah. A nan zaka zo ka yi zanga-zanga? Ba na aka kashe shi, ba na aka kashe shi. Ka sa baki kai kana zanga-zanga. Allah ya ce mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shine masifa babba da aka kashe Sayyidina Ali ya kamata mu ce. Don na Sayyidina Ali shi ya haifi Husaini. Husaini kuma duk wanda ya kashe shi, Sayyidina Husaini duk wanda ya kashe shi da shi baki da suna gaba Allah. Zanga-zangan ka zanga-zangan banza ne, zanga-zangan mahaukata ne. Me za a yi ma? Ka sa kayan bakake kana cici ka toshe hanya, ka jawo rigima. Mene wane ne addini? Na biyu, kunna da gwamnoni ko ta ina, kunna da shugaban kasa. Wannan shine shiyanci a Kano, a Najeriya. Shekara ya she zagi shugabanni, ku ce kasan arniye kasa ce, munafikan kasa ne. Kun kafa dauran nan kuma ku ringa ma mutane kariya da son manzon Allah. Yaushe kuka san manzon Allah? Yaushe dan shi ya san manzon Allah? Kai sallah matuku, wace sallah kuke yi? Ku nuna ma masallacin juma'a naku. Na ji fatawa cikin shehunan nasu a Ramadan, ya ce matanka ta dafa maka shayi da la'asar ka sha. Waɗannan tarkace da botan kaburi da zanga-zanga da sa bakakin kaya da wani shi na jini, wani shi na jini ne. Ku zo mutum ya mutu kuna ta zaginsa, kuna ta zaginsa. Buhari na da laifi, na da laifi, bawa na yana da laifi, ya yi laifi, soja ne ne laifi, ba shugabancin da ya yi ba. Ku cika kasa da zagi da la'ana da cin mutunci da ƙarya. Menene wannan? Menene wannan? Menene wannan? Me wannan na addini? Wani addini ne? Ku zo ku diga yau da mutane. Wace irin addini ne wannan? Hukuma za su gani suna barin abu ne ya yi girma, shi su ce su yaki abu. Haka Boko Haram yake fara. Abu da farko ake hukuncinsa. Kuma ku bari yara su ta zagi mutane, suke la'anan mutane, suke cin mutunci mutane, suke tsine mutane, ko sallah ba su yi. In su isa su nuna masallacin jumansu. Yaushe suke musulunci ne? Ku tattare mutane a ce wai yan izala ne, yan kaza ne, ka gan su munafikai. She wani ya fito ya ce wai shi dan izala da yanzu ya daina, dan ya daina izala. Su ne fa yan Shi'a ne, su ne suke sa wani kaya su ringa wannan iskanci. Kuma muna kira matasa ahli sunna, waɗannan mahaukatan za su yi mangar ku ƙyale su. Ku duba ilimin a waye, saboda muna da kunzumin jahilai ba sa fahimta. Na gan su yan Shi'a mutane uku ne. Akwai wani dan Maiduguri yana in zai kira ma baya tsoron Allah. Ita ƙarya ike lana ina so na kama shi a ce barde ne. Hakki mutane ma zai kama ka lokacin banza. Sunnan da kuke kinsa shi na jini kuma. Ku yadda kar ku yadda sunnan shi na jini. Ina.
Kira wanda kuma yake da'awa shi professor ne, ita yaudare jahilai a ce kar a karanta surata Abasa, kar a karanta surata Abasa, akai wa ya sauka da shi? Ma'ana Allah ne ya sauka da kima manzon Allah. Ba ka jin tsoron Allah ka faɗa wani, ba ka ga sama da kasa yayi maka nauyi. Allah ne fa, Allah ne fa kake magana. Taba Allah akan sha'anin manzon Allah ya zaka kare? Tafiya ake yi fa, shi wani munafiki ya ce sahabai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba abin da suka iya shi da ci da koshi kaza, abin da suka iya kenan. Shi su ci koshi, amma sun haɗu da abokan adawa ba sa iya komai. Kafin a je a samu manzon Allah gaya masa, wahayi ya sauka. Allah ce la ta'taziru faqad kafartum ba'da iman. Kar ku wannan, kun kafirta. Me an taba manzon Allah? Shi manzon Allah ne yake kare kayansa. Shi ne ka zo ka ce wai kar a karanta surata Abasa. Wani wannan ya kwaso wani kissa na ƙarya, maudu'i wanda ba shi da asali. Wai shi ka saya kan luga Arabiyanka, kar ka shiga cikin haika hadisi. In ba Najeriya ba an ce da kai ka shiga kan su hadisi ba za ka yi. To ina ga yan uwa wanda yan tarika wanda ba abin da ya sa su shine karatu, zikiri da salata annabi da ƙaunar manzon Allah, su saya da wajen da suka saya, a saya nan wurin, kuma su ringa gya hankali wawayensu. Mangana ba wai na ce ni dan Izala shikenan na sha, ko ka ce dan ka ji ka Tijaniya ka sha. Ka ji tsoron Allah ka yi aiki. Mayan Shi'an kuma a gaya masu su kiyaye karya da hada fitina. Wannan fitinan da suka yi tar da shi, inda kasa za su yi raji, za a zama lafiya. Menene wani irin al'umma ne? Allah ya sa mu dace. Mafi yawan ku kuna da iyalai, kuna da abubuwa. Midiyan da kuke gani kamar wasa ke, kuma ba wasa ba ne. Kuna gan TikTok nan ina tsayawa ne game da su. Wala TikTok, kowane gida TikTok ina nan. Waɗannan kazamai karuwan da suke irin zagin maguzawa nan, ku samu mata masu hankali jarumai sun ga masa raji na ilimi. Ba ka wannan TikTok kowane gida yana nan. Sha ga koko da waɗannan karuwai da irin zagin maguzancin da suke ba daidai ba. Ba zan taɓa yarda da kafirci ba, ba zan taɓa yarda da taɓa manzon Allah ba, ba zan yarda da jagwalgwale addini ba. Duk fitinan da kake ga ana cewa kaza, an shiga hukuma, an sata kuɗi, ai menene, ta Shi'a ne. Duk fitinan Shi'a ne. Ba sa so mu, ba sa so wanda yake so mu. Za su yi mana karya koyaushe. Mu kuma me muka ce da su? Ku ta addinin kuma waye ce da ku komi? Ku faɗa dalili, mun faɗa dalili. Mene na tashi hankali? Ku ringa kaga mana abubuwa, ku ringa mana karya. Ai wala za ku wahala. Wallahi. Kuma muna kira duk musulmi, kar ku yadda ku yi shafi da wutur ko na abu ba kuma Falastin addu'a ba. Ba ruwanku da siyasan Larabawa. Allah ne yake so ku taimaka 'yan uwanku. 'Yan Falastina suna cikin wani hali, ba abin da ya dame ku na zancen siyasa ƙasashen Larabawa. Wanda yake yi a can Larabawa shugaba ne, mabiya ne, ina yi dan Allah, Allah yana kallon su. Amma waɗannan bayan Allah muna buƙatar addu'a, kuma duk abin da za mu yi taimako ko naira da ya kai wurinsu su sai abinci mu yi. Ta wace hanya ne shekara 70 mutane suna cikin haimomi, ana masu iyayensu zina, a kama su Falastin, ka abin na Isra'il kama su zina da su, kashe yaro zai kashe, ba makaranta, ba ci, ba sha. Allah ya ce alfitnatu ashaddu min al-qatl. Ba gara mutuwa ba da mutum da wannan rayuwan, ka ce wai su yi hankuri, su yi hankuri su je ina?
A nan a kulle ka ko kwana 10 ka gani. Yara matasa ba wajen da za su yi karatu. A gana mata uwansa zina. A hana su ci abincin kirki, a hana su yin komai, ta kashe su yadda aka gani dama. Isra'ila ba shi harce su ba. Su tashi su yi motsi ku ce wai sun sokana. Wallahi gara wannan sokaran ka mutu. Garan sokane su kashe ni tafi. Alfitnatu ashaddu min alqatl, Qur'ani ne. Wani fitinan gara mutuwa. Kun ga halin da ake ciki, abin da za ci ya gagara. Duba yanda musulmi suke. To yanzu kana mangana wani a kwance yake, wai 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 nan ina mangana kamar wai zancen Larabawa ne, shugabannin Larabawa, kana fada kamar kana soki Larabawa ne, kana soki shugabanni ne. Abba, kai hankali mana. Ba haka ake mangana ba. Ba an ce shugaba ina nan ya yi sira kenan shi baya ƙarfi. Ba wanda ya ce an ce kar a yi fitina. Amma shugaba yana kuskure. Shugaba yana kuskure. Manzala yana nadari ya tura mutane ayar ya tuna shugaban ya yi kuskure, manzala kuma ya gyara masa. Ya za a bar mutane suna mutuwa da yunwa? Wai musulmin duniyan nan ba za a haɗu a keta wannan kawai. Amerika ta zama Allah. Kasashen Turai sun zama Allah. A bar dan uwanku suna nan, kuma kana yin magana, sha doke ka makiyan shugabanni. A ce kai magaba shugabanni ne, a bar ƴan uwanka su mutu. Wannan wani irin a rayuwa ne, wani irin mutane ne? Ku tsaya ku ringa addu'a, ku tsaya ku ringa addu'a. Allah ya kawo ma ƴan Falastin mafita. Allah ya kawo ma ƴan Falastin mafita. Allah ya kawo ƴan Falastin mafita. Shugabannin musulmi, Allah ya shirye mu da su baki ɗaya. Kuma ba dawa ake yin su ba, addu'a ake musu. Kuma wanda zai mai da abun siyasa da wani shirmen sa ya tafi can. Ai akwai lahira. Yaushe zan ki mutum da ba kasansa nike ba, amma dan wani ne na musulmi, shugaba ne, domin zan ki shi? Shugabannin addu'a ake masu. Amma sun yi abun da na saba masu, kar ka ce na saba ma Allah. Yanzu ku ringa duba yau da gobe, jiya. Ku duba me ƴan Falastin suke ciki. Kai kana kwance, kana ci, kana sha. Me suka yi ma? Me suka yi ma Falastin? Me suka ma Isra'il? Musulmi ba dama mu yi magana. Kuna gan shiru na Allah zai tambaye, Allah ba zai tambaye mu. Laifi ake ta kallo, amma ga abin da ake musu ba. Fatawan da wasu malaman mu suke yi, cewa su yankura kar su yi, suna fada ne ijtihadin su, wasu malaman ne suna ga a yi hankura, amma mutum da yake cikin maraka, yake cikin wurin, cikinsu wani ya zo ne 'yan Falastin, a cikinsu irin ahli sunnan ne, yake tambaye shi, na ce, me yasa malaman mu suke fatawa cewa ku daina kai ma Isra'il faɗa kuke yi? Ya ce, malam, abu ne baka ciki, wallahi ba za ka gane ba. Ya ce, duk yadda za a fassara maka, shi kana ciki. Ya ce, kana waje za ka iya fatawa mu. Ya ce, a waye gari abin zaka ce ya gagara. Ba makaranta, ba mutunci. Za a iya kama matanka a sadu da ita a gabanka, a ɗauko ɗanka a kashe. Babu karatun ilimi a jini, ba karatun boko. An ɗauke ka bayi, ya ce a ganka harbe ka, ba iyaka. Ya ce, to me na zama? Kuma ƙasashen musulmi su buɗe mana wuri ma, mu ma mu zama mutane bayi. Ya ce, to menene ne wai yanzu ake ta zargi mu, ya za mu yi? Ya ce, ba gara mutuwa ba. Lokacin da suka zo nan, wani har gida ne ya zo. Ina kuka ina mun wannan bayani. Ya ce, fatawa ne shi da kana wurin. Muna ga wasu yan wasu mai da wannan abun siyasa, abin da ya shafi shugabannin Larabawa ne da Falastin. Ne wani muna tausaya musu, shugaban Larabawa mun yarda ko ba mu yarda ba, su ne shugabannin mu. Kuma ba ma so su yi abin da Allah zai kama su. Kuma muna so su haɗa kansu su ceci wannan addini. Girman da ake gansu da mutuncin da ake gansu shine addini. Kuma ina tausaya ma wasu yan uwa da sun tsaya wannan abun kuma mai da siyasa, kana manga sha Allah ka ba ma wani suna a ce mai wai kaza kaza ne. Na menene jama'a? Na menene jama'a aka maka ma? In ki shugabannin Larabawa ko in ki shugabannin musulmi, me riba na? Shi ka zama shugaban za a ga yadda nauyin da yake kansu. Addu'a ake musu. Allah ya sa mu dace.